Taɓa wata ƙungiya a duniya tun daga kan Khawarijawa har zuwa yau ba a taɓa yin wata firƙa da ta zalunci addinin musulunci kamar firƙan Wahabiyya ba. Wannan kuma ina faɗa ne ba tare da asabiya ba, ba tare da ta'assubanci ba, ba kuma tare da wato ganin cewa ni ba wannan tafarkin nake bi ba. A'a, ina magana ne akan haƙiƙani na ilimi da kuma haƙiƙanin abin da duniya ta tabbatar dangane da firƙan Wahabiyya, da yanda firƙan Wahabiyya ta yi aiki tukuru domin ruguje kan haɗin kan musulmi, domin kawo fitintunu cikin musulmi, domin kuma kafirta musulmi. Wanda na ji mamaki a cewa malami ko mai da'awan ilimi ko mai da'awa ya iya cewa wai bai taɓa ganin malamin da aka zalunce shi a duniya kamar Muhammad ibn Abdul Wahhabi ba. Amma zahira ta ilimi ba ta ɓuya, zahira ta ilimi tana bayyane. Nan idan baka iya ɗaukar littafi ka karanta ba, ka shiga Google ka yi searching dan ka san da'awan Muhammadu ibn Abdul Wahhabi, da'awan da jama'an da suke bin sa ake kiransu da Wahabiyya, duk da cewa suna korewa ba su so a ce musu Wahabiyawa. Abin da yasa kuma ba su so a ce musu Wahabiyawa, sabila da Muhammad ibn Abdul Wahhabi ya zo ya rushe ɗariƙu ne na sufaye, sai ya gina ɗariƙarsa. Kamar yadda ya rusa ɗariƙun sufaye, Tijjaniya ana danganta ta zuwa ga Sheikh Ahmad ibn Muhammad At-Tijani, Qadiriyya ana dangana ta zuwa ga Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani. Ya zo da abubuwan da dai ruguje waɗannan tafiyan, shi kuma ya gina tafiyansa da ɗariƙarsa, aka danganta ta ga sunansa Muhammad ibn Abdul Wahhabi, sai ake ce mata Wahabiyya. Tun daga nan abinda zaka fara tambayan kanka shine, me yasa idan aka ce Tijjaniya sai a ce wata addini ce daban wanda aka kirkiro ta koma bayan musulunci, amma kuma a janibi guda gashi ana cewa Wahabiyya? Wannan Wahabiyyan daga ina ta samo asali? Wannan Wahabiyyan waye shugabanta? Wannan Wahabiyyan waye ra'idinta, waye za'im ɗinta? Ya kamata mu tambayi kanmu, kuma mu tambayi kanmu wasu ayyuka Muhammad ibn Abdul Wahhab yayi. To a taƙaice, kamar yadda na faɗa mana mulakhasul qawl, ba a taɓa malamin da ya zalunci addinin musulunci kamar Muhammadu dan Abdul Wahhab ba, ba a taɓa ba. Malamin da yayi amfani da sunan musulunci ya karkashe musulmi, malamin da yayi amfani da sunan musulunci ya kafirta suwadul umma gaba ɗaya, manya-manyan malaman al'umma tun daga kan al'imamu Shafi'i, tun daga kan su Imam Abu Hanifa da su al'imam Shafi'i da makamantansu har zuwa kan manya-manyan jagororin addinin nan sufaye, babu wanda bai kafirta su ba. Da abubuwan da zan ambata masa wasu ɓangarori daga cikinsu, wasu ɓangarori zan ambata, babu lokacin da zan yi ihata da su. Zan ambaci wasu ɓangarori da yake tabbatar da Muhammad ibn Abdul Wahhabi da awarsa ta mai da hankali ne ƙwarai da gaske wajen a kafirta musulmi, a raba kan musulmi, a kawo rigima da barahasa cikin al'umman musulunci. Kamar yadda muka sani, da'awar Muhammad ibn Abdul Wahhab ta zo ne, shi kansa ma Muhammadu ibn Abdul Wahhab din an haife shi ne hijira yana da shekara 115. Ma'ana a yanzu Muhammad ibn Abdul Wahhab bai shige, bai kai shekara 400 ba da 300 ba da barin duniya, bai kai ba. Ya zo hijira yana da shekara 1115. Lokacin da ya bayyana da da'awarsa, kamar yadda da'awan tana da dogon tarihi wanda zan so ɗalibin ilimi ya je ya karanta wannan littafin, wanda yake ɗauke da littattafai ƙwaya uku a ciki. A sama akwai Alfitnatul Wahabiyya, sannan da akwai As-Sawa'iqul Ilahiyya, sannan da akwai Saiful Jabbar. Waɗannan littattafai ƙwaya uku sun bayyana manhaji da hanyar da Ibn Abdul Wahhab ya bi wajen yaɗa da'awansa, musamman in muka duba As-Sawa'iqul Ilahiyya na wato Sheikh Sulaiman Ibn Abdul Wahhab, wanda ya rubuta As-Sawa'iqul Ilahiyya dan uwan Muhammad ibn Abdul Wahhab ne, uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Wanda idan muka duba cikin As-Sawa'iqul Ilahiyya da mu ga irin wato bugun kaɗanya ko irin yadda wato Sulaiman ibn Abdul Wahhab ya bayyana manhajin Muhammad ibn Abdul Wahhab, da yadda tun yana yaro abubuwa na fitina da sharri ya bayyana tattare da shi, da yanda ya fuskanci tsinuwa da la'anta daga gurin iyayensa, da yanda ya fuskanci wato barazana ga al'umman musulunci, duka ya kawo shi, ya kawo irin abubuwan da ya tsaya a kansu, ya yi uwa ya yi maɗaukakiya domin ya ga ya shattata kan al'umman musulmi. Kamar yadda muka sani, saɓani a cikin musulunci zahira ce na farko. Saɓani a cikin musulunci wanda yana da alaka da ikhtilaf, saɓanin ra'ayi, wannan wani abu ne da tun daga cikin sahabban manzon Allah da akwai shi. Amma akwai al-iftiraq, rabuwa. Wannan rabuwan tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye, wasu al'umma sun yi alat, sun nuna alaman wannan rabuwa dai bayyana ta jikinsu.
Musamman idan muka ɗauki hadisin nan wanda malaman hadisi da dama sun fitar da shi. Malaman hadisi da dama, Bukhari yana da wannan hadisi na Harqus, wato Muslim yana da shi, Tirmizi yana da shi, Nisa, kusan duk sihahun nan babu wanda ba a fitar da hadisin Harqus ba. Ma'ana Zulkuwaisara, wanda ya tsaya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna manzon Allah ya ce kayi adalci, idil ya Muhammad, ittaqillaha, kayi adalci ya kai Muhammad, ka ji tsoron Allah, a'udhu billah. Annabi sai ya ce ni idan ban ji tsoron Allah ba yanzu a faɗin duniya akwai wanda zai ji tsoron Allah? Sai ya sake cewa manzon Allah, ai wannan kason da kai na ganima kaso ne da baka nufi yaddan Allah da shi ba. Ya faɗa wa manzon Allah mummunan kalma wanda aka ce Sayyidina Umar ya zara takobi zai kashe shi. Manzon Allah ya ce da'ahu ya Umara fa innahu yakhruju fi di'idihi qaum, wasu mutane da su fito a tsotsonsa, yamruquna min al-islam muruqa sahmi min ar-ramiyya, suna fita daga musulunci dai yadda hadisin kusan kowa da kowa ya san wannan hadisin, ya san abubuwan da wannan hadisi ya faɗa na sifofin wannan mutum da ya sa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rashin kunya, yayi su'ul adabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu an samu Shi'a. Shi'a su ne waɗanda wato suna nan su ma kashi-kashi. Akwai mabiya Sayyiduna Ali, akwai Shi'a Gulat, Isna Ashariya, Ismailiyya, Zaidiyya, suna nan kashi-kashi kamar yadda aka kakkasa. Akwai Mu'tazila, su ma suna nan da kashe-kashen su. Akwai Qadariyya, su ma suna nan da kashe-kashen su. Akwai Murji'a, su ma suna nan da kashe-kashen su. A taƙaice, bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da musulunci ya shiga ƙasashen Afari, wato a Ajim, ƙasashen Ajamawa, wato aka samu cuɗanyan waɗanda ba Larabawa ba da Larabawa. To mafiya yawa wanda suka shigo addinin musulunci sun shigo da burbuɗin tsohon addinin su, sun shigo da burbuɗin wannan addinin cikin addinin musulunci. Wasu suka ce dalilin haka sai aka samu ƙungiyoyi.